Nashatu, Nashatu, ga Nashatu. Nashatu, sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin maza. Ka tashi taro Nashatu da marmaza, ku ya danga Nashatu yana zuwa. Nashatu ka addabi gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juya mai gari, wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Nashatu.
Ga Nashatu, Nashatu, ku gudu ga Nashatu.
Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai Nashatu. Ka bi duniya a sannu a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, Nashatu ka bar jama'a su zama kalau. Ka bi duniya a sannu a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma suna ta kai
Gaskiya mutum ni mazarƙwaila nake so in ci a gaskiya.
Ba wani mutum ɗaya idan ka ce a gidan gona ya ta ce yi.
Ni wallahi ba can ci nake ba, ka can kawai ci da baba ƙarami ne ciki abinci. Ni wallahi ba can ci nake yi.
Sanyi ne.
Ga Nashatu.
Ke ba tuwon gani kike so.
Mazarƙwaila nake so ka samo min in ci.
Kai ka ji na za a samu mazan ƙwaila.
Mazan ƙwaila? Kai ka san yanzu ba inda za a samu mazan ƙwaila, amma ba da rake ake yin mazan ƙwaila nan ba? Ne, to mu gangara gonan mai gari kawai mu cinna mata wuta.
Allah.
In ya so a samu a yi rawan doki, a yi mazan ƙwaila na hankali kwance. Koko.
A ƙona wa mai gari.
Eh, hakan ya yi maki?
A ƙona a samo min. Shi ma mai garin ai ba can ci nake yi ba.
Mu je kawai mu cinna mata wuta.
Ai ko gemun liman kika ce in ƙona ce na.
Ki kwantar da hankalinki, mazan ƙwaila kike so ko an yi an gama.
Gonan mai gari za mu banka ba.
Mu je mu banka mata wuta.
Kawai. Wuta a samo mazan
Ai kake.
Ki kwantar da hankalinki Shatu. Aikin gama ya gama.
Mu je mu je jira. Ai da yake ɓaci.
Warar mutan garin nan kawai su ɓaci.
Ko kai ma na ƙure wannan.
Ka sa na ji daɗi.
Salamu alaikum. Ruwa ake ta iba. Yawwa. Yawwa. Kin ga unguwa na hito, na je dubiya ne. Wallahi kan in wuce na ce bari dai in leko. Kuma dama akwai wata magana da nake son mu yi akan Nashatu.
To, kan Nashatu da Shatu zaki ce.
Kan Nashatu da Shatu.
Na gane.
Ni dai wannan abu nasu dai to, ni da so nake a ce Nashatu i daina zuwa wurin yarinyar nan. I daina bibiyar ta hakan nan.
Tsakanin Shatu da Nashatu sai Allah.
Saboda in Nashatu bai je gidanki ba, Shatu za ta wanko ƙafarta ta zo.
Kuma haka ne, haka ne, haka zancen yake.
In shi bai zo ba za ki ga ita ta zo ta iske shi.
Haka ne.
To don haka sai dai mu masa addu'a. Wa'annan 'ya'ya Allah ya haɗa su.
Allah ne ya haɗa su.
To kuma sai mu masa addu'a.
Kuma Allah ya san daidai shi yasa ya haɗa su. Kuma gaskiyanki ne, tunda kin ga Nashatu idan bai zo ba, ita za ta biyo shi gida.
In wannan bai zo ba
wannan zai zo. Kuma ran nan ma haka na hita na ban mata su kola kan inda na iske su suna yi tare.
To haka take.
To Allah ya daidaita.
Sai shi yana aiki taya shi take.
To alhamdulillah.
Sai dai mu masa addu'a Allah ya shirya.
To Allah ya zaɓa mafi alheri. Gaskiya ba mu da wata dabara.
Ai iyakan mu da su addu'a.
Allah dai ya zaɓa mafi alheri.
To amin ya Allah.
Allah ya zaɓa mafi alheri.
Da su Annan yara sai dai addu'a maman Shatu.
To Allah ya daidaita mana su.
To amin ya Allah.
Allah ya daidaita.
Kada su da ita duk kiɗin girbi ne.
Duk ɗaya ne, duk tafiyar ɗaya ne.
Girgirbau ne wannan.
Da na ce taro ina za ki gun masoyi.
Yanzu nan dai ruwa za mu jawo. Ya sai ka gugan.
Ya kuma ba gidan.
Yo yana ina?
Yana can gurin Shatu.
To sai dai addu'a.
To Allah ya shirya.
Amin ya.
Kin ga na tafi gida.
Maman Shatu ki gaida ki.
To gida zai ji. Amin amin. Amin.
Da tabbacin suna gona, ku tsare mun yan buran wani yanzu. Ku tsare mun su da kyau da kyau, ina ga ta kuwa. Ku tsare mun su da kyau ga. Kai daga ina kuke? Barayin banza, barayin wuri. Dama yanzu ake gaya mun cewa na tawa neman waya ce kuna cikin gona ta.
Mu kayan muka yi.
Kana sani barayi a gona za a yi kana ana cikin amfanin ga kuma ya kana?
Ko barayi ba ne.
Barayi ne. Barayi ne. Na ce ku wallahi ku barayi ne. Kani kana da na kusa na ku buke ka. Sai in tana umma dukan bura ba wallahi. Ga uban da ne maji da ga kuma. Ka ci kuma bura uba ka. Kai babban barawo, kai ne babban barawo. Ba babban barawo irin ka.
Mu kayan muka yi.
Yan shi babban munafikan matan barawo take ɗaukar sata gari. Kina sata mijin kina sata ku ɗaukar sata gari. Barayin kun za barayi wuri. A shi haka ake nuna zaman yanzu. Mata ta riƙa jan miji za ta suna sata. Kai ya kike da shi? Karamin barawo shege barawo tsine ne. Wani da ya ga wani kuci kuma barawo baka. Wata ne ni ya ga ai. Ni ya ga ka
Mu ba ta.
Ku ta barawo
Shatu, Alƙur'an ki ba shi haƙuri, Shatu.
Ya Ya
Ni ba zan ba ta haƙuri ba.
Ya haƙuri.
Ni ya ga ina cikin ruwa ma nake wallahi. Wani ko ka mutu ne. Dan barawo ba. Kuma mu kira.
Albishirinku mutanen garin Bakori da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren shagonmu mai suna BTM Clothing Nigeria Limited, inda za ku samu galla-gallan atamfofi da kuma dalla-dallan leshi, shadda, kai har da yadika na zamani, kuma duk a cikin farashi mai sauƙi. BTM Clothing Nigeria Limited muna a cikin garin Bakori, bakin asibiti. Domin neman ƙarin bayani, tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 081 09 04 38 44. Wohoho, garaɓasa garaɓasa, sauƙi daga Allah ga kayanmu masu inganci. BTM Clothing Nigeria Limited muna marhaban da masu siyan ɗaiɗai ko masu sari. Sannan muna kasuwanci ta online, idan kuka sai kayanmu za mu aika muku a duk inda kuke. BTM Clothing Nigeria Limited a cikin garin Bakori ne gidan fidda kunya.
BTM Nigeria Limited a garin Bakori mu ne gidan fidda kunya.
Na shatuka addabi gari.
Kai. Wato na Shatu ɗan asara ne. In kana neman cikakken bugaggen ɗan asara, to na Shatu ne.
Wa, wai na Shatu?
Kwarai kuwa. Kaga dai da na mutu akan Shatu. Amma ɗan yarinyar nan wallahi ga maka ya ɗauke tunanin ta gaba ɗaya.
To ni horon nan muna zaune da Baba Ƙarami, ka duba duk garin nan ba wanda bai san yadda Baba Ƙarami take suke da Shatu. Amma haka yaron nan ya dinga auno mana duwatsu, da yayi wata jifa ta bi ta nan ɗina, wallahi Allah dai ya cece ni.
To ai na kuma da sauƙi. Ranan nan na auna arziki.
Wato Allah auna ma arziki.
Wato ɗan nan ka san me mun?
A'a.
Na ɗebo kara, ka san ina da mai jego.
Eh, gaskiya ne wannan.
Na je na ɗebo kara Da ƙyar, ka san dajin nan na can.
na wanka. A can kwari.
Yawwa, can na je. Na ɗebo karan nan da ƙyar da ƙyar. Yana towa kawai banka mata wuta. Da a ce da tsautsayi da tuni na babbake.
Eh?
Dan sai da bayana ma sai da aka dinga min magani kullum arrabi da suwaye ake zuba min a gadon bayana.
To yanzu Me zai hana idan ba damuwa mu tashi mu ɗunguma kacokan mu je gidan mai gari, kawai yaron nan ya zo ya bar garin nan kai gurɓata mana tarbiyya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ka san wani abu? Saboda soyayya Shatu da nake yi. Saboda lokacin ina ganta da MP, to ni kaina na samo MP ɗin nan. Na zo na kunna layi layi nake bi ina yin rawa kawai don in burke Shatu.
Ni shaida ne.
Billahi dan yarinyar nan ga maka ya ce tunani.
To gaskiya yanzu tashi za mu yi mu ta gidan mai garin nan.
Shine kawai mafita.
Tashi mu ta gidan mai garin nan mu je mu kai maganar nan.
Qur'ani dan yarinyar nan dan asara ne, ka zo mu je kawai.
Mu je, mu mun tafi.
Shatu,
Kaka.
Da ke da masoyi ba ku da hankali, ba ku da natsuwa. A haka za a yi muku auren ba ku da hankali ba ku da natsuwa? A haka?
Ina da hankali ba kaka.
A'a, ni ban gan shi ba wallahi.
Allah ba ku da ina da
Ke Indo, kalle ni nan. To bari ki je in gaya miki. Idan kina son a yi muku aure da masoyi, da ke da shi ku je kasuwa ku siyo hankalin nan.
Shi kenan za a yi mana aure.
Eh, in kuka siyo hankalin kuka sa kuka natsu ba?
To ina za su je?
La ilaha illallah. Shatu. Shatu, na ɗauka ɗan tarin da kike yi wanda za a ɗan zazzage ne a siyo miki kayan aure. Dama masoyi kika yi wa tari?
Masoyi na kawo kuɗin aure kawai mu auren.
Shi kenan kuma ki same ni wanda za mu je mu ciwo hankali kasuwa.
Lalle ko za ki ga wulaƙanci.
Sai kin zo jama'a da dandali.
To.
Duk kika ba shi kuɗin ya wuce da shi?
Ni kaka, to ai shi masoyi kuma san shi nake, kuma kin ga mai auren mu kawai ke ma ki huta.
Indo, kika zaɓi masoyinki a kaina?
Ni ba kaka ba zaɓa shi ne ba, kawai ni can shi nake kuma ƙaunar shi nake.
Tun kina ƴan mitsitsiya nake riƙe da ke.
Ina can shi ke ma ina can shi kawai ni.
A'a, ni ba ki so na. Ya za a yi Shatu ki tara kuɗi ki ɗauka ki ba masoyi? A na ga soyayya. Ganin ido na ko na ga soyayya. Wannan soyayyan ban san irin ta ba wallahi, ban taɓa ganin ma irin ta ba. Ki tara kuɗin biki shawara da ni ba ki bashi? Gaskiya ne, ni ai yanzu na fi kowa son a yi auren. Ku je can ku ƙarishi sakarcin ku da ke da shi. Ba abin da ya dame ni. Tashi ki bi shi. Ke, lalle ba ki da hankali. In na ce tashi ki bi shi sai ki bi shi. To shiga ɗaki ki kwaso wanke-wanke ki zo ki yi. To ba za ki bi shi ba. Shiga ki kwaso wanke-wanke ki zo ki yi. Ni baiwar gidanku ce.
Ga Nashatu. Nashatu. Ku gudu ga Nashatu.
Baya kyala babba ko yaro, maza da mata. Ya aka yi ne na Shatu? Na ganka wani ka shigo wani lakum da kai, ya aka yi ke faruwa?
Na ce dama ba ni da hankali.
Wa ce baka da hankali na Shatu?
Kaka ce ta ce mana da ni da take mai duka ba mu da hankali.
Ikon Allah, to kwantar da hankalinka da hankalinku daga kai har Shatu.
Cewa ta yi in dai muna so a mana aure sai mun je kasuwa mun ci hankali mun ci Shine za a mana aure.
To ta ce maku, to yanzu ya kake so a yi?
Ba na kuɗi in je in ci mana alƙawari da saboda an yi aure.
Ikon Allah, a yirai yirai yirai, Allah ya nuna mana wannan rana na Shatu na neman hankali. To kwantar da hankalinka na Shatu, hankali ka yi ka gama. Ka ji ko, da kai da Shatu duk za ku yi hankali ku yi aure, ƙyale kaka. Yanzu kuɗin aure kake so ka tara. Masha Allah, to wannan kuɗin asusu ai hada ni nan sai mun tara. Ka saka in saka sai mu tara kuɗin auren ka kai da Shatu ko? Aha, Allah kai mu ranar auren na Shatu da Shatu.
Wai me na ga an tare na an jigun jigun? Hmm? Kin ga abin da ke ga miki ko? Hmm? In ka so naka duniya ta ƙi shi, in ka ƙi naka kuma duniya ta so shi. Kin ga yanzu mai gari ya aiko ya ce na Shatu duk inda yake a kamo shi sai ya bar garin nan.
Ni dai mai gida, na Shatu ya zo ya ce ya nuna min ya yi nadama ya bari. Dan Allah mai gida, ka je ka roƙa mama alfarma wajen mai gari. Na Shatu ya bari, yanzu ma cewa a neman mashi sana'a ya riƙa yi. Kai kuma abin da zan gaya maka, ka dawo hayyacinka, ka koma mutum kamar kowa na Shatu, dan Allah, ka ji ko?
To ai da sun nake ga miki magana in yadda kika yi. Kike sa shi hanya ya banan ya banan, to gashi ga irin ta ne yanzu za a je a kore shi daga gari. To Allah shirya.
Amin ya Allah mai gida. A dai neman mama alfarma ga mai gari dan A neman mama alfarma ya bari.
Allah shirya. Allah shirya. To shikenan.
A je a neman
Za a ga mashi. Allah ya kiyaye mana gaba.
Amin ya Allah.
Kai kuma ka ba a hankali.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Kamar da kuka sani, sunana Abdul Bibari, shugaban kamfanin Iska Photo Play, wanda muke gabatar muku da wannan ƙasaitaccen shiri mai suna na Shatu. So Allah ya nufa a yau mun kawo muku ƙarshen zango na ɗaya. Na Shatu Web Series za mu rinƙa tsayawa ne a episode 11. Episode 11 su ne season guda. To yau mun gabatar muku da episode 11, kun ga complete season 1 kenan. So muna godiya da yadda kuka bibiye mu, kuka kalli shirin mu, kuka yaba mana. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Bayan haka ina sake roƙonku akan ga sabon shirinmu nan da muke saka muku trailer kuna gani mai suna So da Yarinta. Shi ma mallakinmu ne, kuma za mu fara ɗora muku shi kwanan nan akan wannan tasha mai albarka ta A Square Photo Play. Kamar yadda kuka bibi shirin na Shatu, muna fata za ku ci gaba da bibiyar shirin So da Yarinta. Sannan na Shatu za mu dawo muku nan ba da jimawa ba, saboda yanzu za mu je mu fara ɗaukar season 2 ne, yayin da za mu fara gabatar muku da So da Yarinta season 1. Za a samu ƙarin jarumai, labarin zai inganta, za a yi mamaki fiye da yadda ake tunani a aikin na Shatu season 2 insha Allah. Sannan ga masu buƙatar mu tallata musu kasuwancinsu a cikin fim ɗin So da Yarinta ko kuma na Shatu season 2, za ku iya mana magana a wannan lambar waya kamar haka, ga ta nan za ku gani a kwata an rubuta. Sannan ku rinƙa mana liking da comment a duk in muka ɗora episode, ku rinƙa faɗi mana inda muka yi daidai ku faɗa, inda ba mu daidai ba ku faɗa domin mu gyara, saboda muna yi ne domin ku. Bayan haka kuma ina ƙara mai sanar ku cewa wannan shirin nawa da nake yi na Honorable Mai Capacity da ina ɗora a Facebook, shi ma zan inganta labarin, zan dawo ɗora muku shi a A Square Photo Play channel kaɗai. Saboda haka ina kira ga 'yan downloading, kamar yadda kuka ba mu haɗin kai kuka sai poster na Shatu season 1, yanzu ma ku sai poster So da Yarinta season 1 idan mun sake ta. Na gode, na gode da bibiyar mu da muka yi Square Photo Play. A madadin shugaban kamfani da sauran waɗanda muke tare, muna muku godiya da fatan alkhairi. A ci guje a yi mana subscribing dan Allah, da liking da comment ɗin nan a rinƙa yi da sharing. Mun gode sosai.
Mubina, tun lokacin da na ganki na ce bari in zo same ki saboda sanar da ki. Gaskiya ina ƙaunar ki.
Na ji daɗi sosai.
Ina tunanin in na zo wajen ki Ban san wane irin sakamako zan zo in taras daga wajen ki.
A ga faɗa min gaskiya.
Da maganin wannan yayi tunani a dafa.
Ka ga ka kiyaye ni? Ka kiyaye ni ka zo ka tashi ka wuce ciki ka je ka kwanta.
So kin ga sabuwar wayar da na siya?
Gaskiya barawon da ya ɗauki maka waya ko ya taimake.
An waya tsada. Wa ya sani ma ko ke da ɓarawon ma bakin ku shi ke kika zuga shi ya sace mun waya.
Hello, Saddam, ya ne?
Ina me haka? Kin shigo cikin gida ba sallama ba komai.
Ke fita da farin ciki kin da ɓacin rai, me yake faruwa?
Tun da na je an same su ɗin sai musayar ra'ayi suke. Kowa yana faɗin da ni ya dace kuma sai aibata junansu suke.
Kowa ci ake da shi kika dace? A ina ake irin wannan abun? Wa da ƙani? Ai tun da malam ya karanta min cewa 'ya'yan gidan Alhaji Kabiru za su kuma mutum biyu. Wannan shine so da yarinta.
Will you shut up?
Zan sanar da kakai idan na gaya mata ko me kenan sai in kira ki sai in sha hira.
Wow!
Ta ce da wa kake waya kuma ake cewa za ku je ku sha hira? Wani abin arziki ne ka samu haka kake murna haka ɗan nan?
Wallahi ba albishirinki.
Goro.
Kura ta haka ne.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Gaskiya iyayenmu mata ba su yi ƙarya ba da suka faɗa namiji ba ɗan goyo.
Kwarai kuwa da gaske na ga kima kamar ɗaya hannun ce. Ya za a yi ne zuwa anya bayan sallar magariba sai ki daidai gurin shagon Yakubu. Zan jira ki a wurin. In so sai ni duk abin da ya kamata.
To ko uwar ka mana fi ƙarfin ta balle kai.
Ba dai uwarsa ba sai dai uwar wanda aka mara.
To bismillah.
Yaya za a nuna da gidan kasuwa? Ni aka kira ni a waya ce gida na kama wuta ashe da sani.
Ni na isa? Miji zai je masallaci wa mashi ruwan alwala ba.
Wata matan sai ta bar.
Ba matar Jamus na bace ne. Me ba ta ce.
Kabu duniya a sannu a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana, al'umma suna ta kai kokenka na shati ka bar jama'a su zama kalau. Eh, na shati sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin maza, ka tashi taro na shati da marmaza, ya danga na shati yana zuwa. Na shati ka adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari, wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu
Ga na shatu, ga na shatu, na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu.
Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu, kabu duniya a sannu a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana, al'umma suna ta kai kokenka, na shatu ka bar jama'a su zama kalau.
Na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, ga na shatu, na shatu, na shatu, ga na shatu.
Na shatu ka adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari, wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu
Ga na shatu, ga na shatu, na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu,
na shatu,